Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan makon da zai yi tsokacin ne ko sharhin dangane da batun haihuwa tsakanin al'ummar Hausa Fulani ko kuma arewacin tarayyar Najeriya. Babu shakka ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sanya al'ummu ke ƙulla auratayya a tsakaninsu shine samar da zuriya ko kuma 'ya'ya, musamman domin tabbatar da ɗorewar al'ummar har zuwa lokacin da Allah marinjayi zai naɗe ƙasarsa. Bayan da buƙatar agajin 'ya'yan a yayin da rauni ya cimma iyaye, musamman a zamanin tsufa, yayin da a gefe guda kuma da buƙatar samun sanyin idanu, tunda dai kusan kowa na buƙatar ganin magajinsa. Lamarin da za ka iya gane tasirinsa ƙarara ne idan har aka ɗauki tsawon lokaci ba tare da samun haihuwa ba a tsakanin ma'aurata. Domin kuwa iyayen ɓangarorin biyu kan shiga su fita ta fuskoki da dama domin ganin an haihu, yayin da a wasu lokutan ma iyayen kan buƙaci a raba aure a dalilin rashin haihuwa. Baya da miyagun maganganu iri-iri da zaka ji ana jefawa mata ko kuma mijin da Allah bai azurta shi da haihuwa ba, sakamakon baƙin jahilcin da ke damun wasu mu, da wanda shine ya kambama haihuwar zuwa matakin ganin naƙasin duk wanda bai haihun ba. Fahimtar da wasu malaman addinin Musulunci ke ganin kuskure ce babba, domin kuwa da rashin haihuwa na ƙasa ce kamar yadda wasu mu ke munana mata kallo, to da Allah bai bar Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ke a matsayin mafi soyuwa cikin jerin matan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, babu haihuwar ba. Don haka ba daidai ba ne wanda ya haihu ya dinga ganin yana da wata daraja da ta ɗara wanda bai haihun ba. Wannan batu na ni'imar haihuwa dai lamari ne da har gasarsa ake a tsakanin maza da mata, musamman a shiyar arewacin tarayyar Najeriya, ta yadda mace kan yi fama ta kowace fuska domin ganin 'ya'yanta sun yawaita, idan da hali ma a ce ita ce tafi kowa yawan 'ya'ya a tsakanin abokan zamanta, matsayin da take ganin zai ba ta damar faɗa aji a gidan, yayin da idan Allah marin jayi ya karɓi rayuwar mai gidan kuma za ta samu kasan gado mai gwaɓi. Domin kuwa yawancin matan wannan zamani na ɗora alƙalamin mutuwa ne akan mazajensu ba wai su ba, yayin da su ma mazajen kan bugi ƙirji da yawan 'ya'ya domin burge abokan rayuwa, ba wai don kallon irin hidimar da yake ko take wajen inganta rayuwar yaran domin amfanar da rayuwar al'umma ba. Lamarin da ke haska maka cewa an shafe babin tarbiyya kenan, da haka ba maganar mai gidan ko uwar gidan ta yi wata fargaba dangane da batun tara yaran, tunda dai ba maganar wani abinci ya kamata yaran su ci, ko wace sutura ya kamata su sanya, ko wani muhalli ya kamata su rayu a ciki, ko kuma wani tanadi ya kamata a musu domin kula da lafiya, wace makaranta ya kamata su je domin samun ilimi, ko kuma wani tanadi ya kamata a musu domin sanin haƙƙin mahaliccinsu da iyayensu da su kansu da kuma sauran al'umma. Wani tanadi ya kamata a musu domin samun madogara ta fuskar tattalin arziki, wani tanadi ya kamata a musu domin tunkarar ƙalubalen rayuwa bayan mutuwar iyayen ko kuma a lokacin maraici. Balantana fargabar tare yaran ta mamaye zukata har ta ba da damar yin nazari dangane da ƙarfin da ake da shi wajen riƙon yaran, ba wai haifar su kuma a turawa duniya aikin kula da su ba. Lamarin da tuni malaman addinin Musulunci suka ce laifi ne babba, kuma tuni al'ummar yankin arewacin Najeriya, musamman ma Hausa Fulani, ta fara girbar mugun sakamakon haihuwa barkatai ba tare da yi wa yaran da aka haifa tanadin rayuwa ba. Domin kuwa a yankin arewacin Najeriya ne ake da almajirai, waɗanda a zamanin nan dai almajirai da dama sun zama almajiran ne a dalilin tsarin iyaye na rage adadin yaran da ke gabansu domin samun sauƙin aikin ciyarwa da tufatarwa da kuma ilmantarwa da ma batun magani. Batun da zaka iya gane shi warewa ke ne idan kai la'akari da mitsi mitsin yaran da ke gararan bar yawo da kwanukan bara da sunan cewa su almajiran malam wane ne, mamalakin tsangaya wance, sanye da munanan suturu a wani irin salo na ba wanka ba wanki, sakamakon ƙarancin shekarun da ya kange su daga fahimtar alherin hakan. Ba da tarin ta'adin cin zarafin da ake musu daga ɓangaren manyan sa tsangayun ko kuma ma malaman su a wasu lokutan, kama daga ƙazantar haikewa yaran ko kuma koya musu sata sakamakon matsin lambar nemo kuɗin malam, baya da dukan kawo wuƙar da suke fuskanta a lokuta da dama, dukan da har sanadin rasa rai yake a wasu lokutan, kamar yadda ta faru a yankin ƙaramar hukumar Gwaram da ke jihar Jigawa, inda malamin tsangaya yi wa almajirinsa dukan kawo wuƙar da ya kai shi ga fita hayyacinsa, inda a ƙarshe ma ya rasa ransa. Lamarin da ya sanya malamin tsangayar ya fille kan almajirin da kuma wani ɓangare na al'aurarsa, sannan ya kumshe shi a buhu domin ɓadda kama cewa 'yan ƙungiyar asiri ne suka halaka almajirin. Amma da yake Allah ya haramta zalunci, sai da ya tona asirinsa.
Ba da cin zarafin da wata 'yar tuwo-tuwo ta yi wa wani almajirin cikin makon da muke ban kwana da shi a jihar Bauchi, duk ko da ƙarancin shekarunsa, inda ta yi amfani da damar ta wajen hilatarsa zuwa gidanta, inda a can ne ta rinka amfani da maganin ƙarfin maza tana lalata da shi, kafin daga bisani ya sanar da mahukunta shi da kansa. Lamarin da ke haska maka cewa duk waɗannan ta'adu da ma waɗanda ba mu zayyana ba sun faru ne sakamakon banzatar da rayuwar yaran da iyayensu suka yi tun farko, domin da a ce sun bar su a gabansu da kuma ba su kulawa da ta dace da haƙoƙinsu na 'ya'ya, to da ba wannan mugun zance ake ba. Lamarin da ke nuni da cewa akwai rauni matuƙa wajen imani da cewa 'ya'ya amana ce, kuma Allah zai tambayi iyaye dangane da amanar a tsakanin iyayen yara a yankin arewacin tarayyar Najeriya. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya gabatarwa kenan dangane da wannan batu a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.